Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaune yake a ofis ɗin shi da ke a cikin Abuja, inda yanzu ya fi bada ƙarfin zaman shi. Gaban shi tarin takardu ne yake dubawa, sai gefe guda inda system ɗin shi yake a buɗe, da gani aiki yake a cikinsa. Ba ka jin komai sai ƙarar na'urorin sanyin da ke ofis ɗin suna ta aikinsu. Sosai hankalin shi yake ga wasu takardu da yake duba inda yake nazarin su. Ƙoƙari yake ya ƙara haɓako da arzikin masana'antar shi da Sony ya bar mai shi kaɗai yanzu. Duk da Sony ɗin ba wai ya bar masa a banza ba ne, don abu biyu zuwa uku ya bar mishi. Na farko dai ya san cewa sun samu riba sosai da gurin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai kuma ƙoƙarin da yake yi na ya bar duk wata harkar business ɗin shi a Najeriya kwata-kwata, saboda rayuwar shi a yanzu a can take, don iyayen shi sun mutu. Na biyu kuma yanzu Yusuf ya zama musulmi irin wanda ba gudu ba ja da baya, hulɗa da shi zai mishi wuya don yana gudun ya zo ya jefa shi a ciki kamar yadda shi ya shiga. Na uku, yana tausayin abokin shi Joseph a cewar shi, don yadda ya ga 'yan church suna ta faman bugo mishi waya akan ya cire shi a harkar shi. Wannan abin ya sa ya ga cewa Yusuf ya cancanci ya bar mai wannan gurin a matsayin tukuicin zaman da suka yi suna business a tare da daɗewa. A hankali ya ɗan juya da kujerar da yake zaune yana mai nazarin takardar da ke hannun shi. A hankali ya cire glass ɗin da ke idon shi ya ƙara ƙurawa takardun ido har zuwa ɗan wani lokaci. Ba komai ba ne sai takardar wani business ɗin motoci ne da suka sa wa hannu da daɗewa, kuma ga shi har lokacin business ɗin ya yi. Ga shi lokacin business ɗin ya yi, sai dai matsala guda, ga shi ba sa tare da Sony yanzu, da haka bai san ya abin zai ci gaba ba. Dan dai harkar ba ƙaramin alheri za ta jawo masa samu sosai ba. Bai ɓata lokaci ba gurin kiran Sony ɗin don ya tunasar da shi akan zancen business ɗin da zuwa yanzu komai ya kammala. Kira guda na biyu Sony ɗin ya ɗaga wayar yana mai cewa "Alo." Nan dai suka gaisa da junansu suna mai ya kwana biyu ya ayyuka. A tsanake Yusuf ya wa Sony bayanin komai kamar yadda da farko suka tsara. Kafin Yusuf ya ci gaba da bayani Sony ya katse shi yana mai ce mai to ai yanzu wannan business ɗin ya dawo nashi shi kaɗai. Cikin mamaki Yusuf ke sauraron bayanin Sony ɗin don hali irin nashi sai an tona. Abin da shi Yusuf bai sani ba shine yanzu Sony ya fi ƙarfin wannan ƙaramin business ɗin. Dan yana harka da masu haɗa ƙwayoyi, mahaukatan kuɗi ne za su zo mishi ta ko'ina har bai san ya zai yi da su ba. Allah ne ya fitar da Yusuf daga cikin wannan harkar kafin abin ya yi ƙauri. Har sunan shi ya shiga cikin ɓata gari. Ajiye wayar ya cike da mamakin halarcin da Sony ya yi mai a rayuwa. Hannu ya ɗaga sama ya wa Allah godiya irin wannan baiwa da ya mai a cikin lokaci guda. Ga baiwar samun haske na shiga cikin addinin Musulunci da ya yi, ga kuma ta samun ci gaban arziki da ya yi a cikin lokaci guda ta yadda bai taɓa zaton arzikin shi zai kai haka ba. Wannan samun ci gaban ya sa Yusuf ɗaukar ma'aikata da dama daga ƙasar Kwantagora saboda ci gabansu. Har mai Sudan sai da ya sa aka kira mishi Yusuf ya ƙara yi mai godiya irin taimakon na ƙasan shi tare da taimakawa matasa. Mama Chioma yanzu sun dawo Abuja tare da Ijoma, wacce idan baka sani ba za ka ce blood sister ɗin Yusuf ne ita. Saboda yadda take taimaka mai tsakani da Allah a al'amurorin shi. Ijoma ta daɗe a cikin zuciyarta tana son ta zama musulma kamar yadda tun tana yarinya take da ra'ayin hakan. Sai dai ba ta yi dace da musulmin ƙwarai wanda zai tsaya a kanta ya ga cewa ta musulunta ba. Sai ma baya da ya juya mata don kada ya sha wahala a kanta. Kwance take rubda ciki saman gadonta da take da ɗan ɗakin nata na cikin gidan antinta. Tana sanye da wani dogon riga baƙi mai ‘'yan hannun shimi. Har ƙasa rigar tight ce ta matse ta ta tsakiya inda ta ɗan cire top ɗin rigar. Ta ajiye saman kujerarta. Ɗakin ya sha gyara don har wani ƙyalli tiles ɗin ƙasan ɗakin ke yi. Ga wani ƙamshi da ke ta tashi. Takardun da take nazari tana kuma ɗan rubutu a gefe daga kwancen. Wayarta tocin ƙirar Android tana gefe guda saman gadon, sai waƙa ke tashi.
Waƙar fadar bege inda yake waƙar shi mai taken Sarki Jiran Halittu Mijin Zuwaira. Mijin Juwaira. Tana yi tana ɗan miming ɗin waƙar daga kwance. Islam ce ta shigo ɗakin da gudunta tana rataye da jakar makarantarta a baya. Sai ƙoƙarin cire takalmanta take yi kuma tana kallon ƙofar shigowa gida tana dariya. Maryam sam bata kai hankalinta ga abin da yarinyar ke yi ba. Sallama ya ƙara yi cikin kwantar da harshe kamar a mafarki ta ji muryar nashi. Dan dai bata ji anty na zancen zuwan shi ba kamar yadda ta saba yi idan zai zo. Gabanta ne ya faɗi wanda bata san dalilin faɗuwar gaban ba. A hankali ta sauko daga saman gadon cikin sanda tana mai karɓar sallamar. Sam ta manta cewa 'yar riga ce a jikinta sai da ta ga ya kau da kai yana mai komawa baya. Ta yi saurin komawa cikin ɗakin ta ɗauko hijab ɗinta ta yafa. Zaune yake a saman kujera yana mai dafe da kanshi da hannu guda alamar gajiya a tare da shi ga kuma su Aslam na ta faman mishi surutu. Sannu da zuwa ta iya furtawa ta wuce wurin da firij yake ta ɗauko mai ruwa. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ga cewa ya shanye duk gora guda na ruwan da ta ajiye mai don ko kwaf bai ɗauka ba. A kunyace Maryam ta gaishe shi, inda ya karɓa mata ba wani sakin fuska kamar kullum. Ta juya za ta wuce don kiran Anty a wayarta don ta tafi gurin barka a maƙwabta. Kamar daga sama ta ji ya kira sunanta a wani murya na kasalance. A tsorace Maryam ta juyo sai yanzu ta kula da kalar kayan jikin shi. Wani yadi ne na maza fari mai taushi kamar lace. Sai ƙyalli farin yadin yake har yana kashe ido. Sai dai duk da ta ɗan takure don zaman duk ya ɗan takure don zaman motar da ya ɗan yi. Kanta ta mayar ƙasa don jin abin da zai ce mata saboda ba za ta iya jure kallon shi ba. Muryar shi ta ji yana cewa, ya jikin mama? I hope ta ji sauƙi sosai. Tana wasa da yatsun hannunta ta haɗa su wani cikin wani ta ce ta ji sauƙi sosai yanzu alhamdulillah. Ba a magana cewa ta yi ba ma a magana cewa ta yi ciwo ai. Masha Allah ya ce. Tana ƙoƙarin barin gurin kuma sai ta ji yana cewa ga keys please a shigo ma anty da kaya ciki. Kayan tsaraba ne sosai kamar yadda ya saba kawowa ya zo da su. Manja, Irish sai doya mai yawa. Almajirai ta sa suka kwaso zuwa cikin gidansu inda Anty Dije ta same su a ƙofar gida tsaye tana sallamar yaran. Tare suka shigo inda Anty take mai ƙorafin rashin sanar da ita zuwan shi. Kayan da ta gani ya sa ta tsaida maganarta ta kasa ƙarasawa. Wai kai Yusuf baka gajiya da ɗawainiya haka kullum? Kai ya langaɓar kamar yaro ƙarami ya ce ana gajiya da yi wa ɗan uwa ɗawainiya ne anty? Ta ji daɗin maganar shi har cikin ranta sosai don yadda yake nuna cewa shi nasu ne kamar yadda Mimin anty kamar yadda ya yi mata nasiha bayan musuluntar shi. Da cewar ya ɗauke su tamkar jini guda don jin hakan zai iya rage wa zuciyar shi raɗaɗi. Sannan kuma mutum bai zama bai da ‘yan uwa a duniya don haka ya zama yana sakin jiki da shi. Yana sakin jiki da su har zuwa lokacin da ‘yan uwan shi za su wuce da shi. Abinci suke ƙoƙarin gabatar mishi amma sai ya dakatar da su da cewa ba zai iya ci ba don yana jin ciwon kai a halin yanzu. Daga Anty har Maryam a lokaci guda suka waigo shi. Maryam wacce sai yanzu ta lura da cewa tun da ya shigo yake dafa kanshi wanda ita ta ɗauka ba komai ba ne. Me ke damun ka Yusuf? Lafiya ƙalau na fito amma sai na ji kawai na kusa shigowa Mina kaina ya yi wani irin sarawa. Sannan suka dinga yi mishi gaba ɗayansu har yaran yana amsawa a hankali. Masaukin shi ya nufa don ya je ya ɗan watsa ruwa ya huta amma sai ya ji kan nashi kamar yana ƙaruwa ne. Ibrahim ya kira don tare suka zo da shi cikin sauri ya same shi. Sai dai yadda ya same shi ɗin ya ba shi tsoro sosai don wani iri yake ji a kan nashi. Ga wasu jijiyoyin sun fito mai raɗa-raɗa a lokaci guda saman goshin shi. Ibrahim ya kira mahaifin shi ya sanar da shi abin da ke faruwa. Ba ɓata lokaci Abdulsamad ya iso masaukin na Yusuf inda kallo guda ya mai ya fahimci ko me. Sosai rashin lafiya Yusuf yake ci gaba a ɗan ƙanƙanin lokaci. Asibiti suka tafi cikin daren don yadda yake ji tamkar kanshi zai tsage a lokaci guda. Bayan 'yan tambayoyi da likita ya mishi sai kuma suka ba shi magani da sauran 'yan shawarwari. Kamar kar su dawo masaukin shi abin sai kuma ya fi da ƙarfi. Sai wani ƙugi yake yi yana tallafar kanshi ko kuma ya dinga bugawa kamar zai fasa. Wayar shi ce ta yi ƙara don haka Ibrahim ya ɗauka. Dan ganin mai kiran dan ya san cewa ba zai iya ɗaga wayar ba shi Yusuf ɗin. Anty Dije ya ga an rubuta.
Muryar wani ta ji ya ɗauka a lokacin da take ƙoƙarin yi mishi sallama. Ji ta yi yana cewa sorry, mai wayar ba shi da lafiya, saboda sanin da ya yi ko wace Anty Dijan ga Yusuf. Cikin ruɗewa take cewa subhanallahi. Tambayar shi ta cewa yana ina yanzu. Nan dai Ibrahim ya shaida mata gidan da Yusuf ke sauka a wani Lolo Estate da ke GRA. A motar ƙanin Iliya Custom suka zo gaba ɗayansu, Maryam wacce ke ɗauke da Abubakar a kafaɗarta da kuma wani basket. Cikin ruɗewa Anty take faɗa, a'a, subhanallahi, wannan wani irin ciwo ne haka a cikin ɗan lokaci guda? Gaskiya wannan ciwon ya kamata a san abin yi, ba wai a bar shi a haka ba. Dan dare ake ma gudu, kada abin ya fi nan worse. Ko ya kuka gani? Ibrahim ya ce ai ya ga mahaifin shi ya ce yana zuwa, ya fita. Bai fi minti 2 ba da faɗar hakan sai ga Malam Abdulsamad da mahaifin Jibrin sun shigo. Tun daga nesa mahaifin Jibrin ke cewa subhanallahi, a'a. Wani malami suka shigo da shi, ɗan matashi, ba wai wani babba ba. Tun bai taɓa Yusuf ba ya ce akwai matsala fa a ciki. Ruƙiyya ya mishi sai ga shi ya yi wani irin atishawa mai ƙarfi. A hankali ya fara mai da numfashin shi guda-guda, daga haka sai barci ya ɗan ɗauke shi. Su anty sun kai wani lokaci a tsaitsaye suna kallon ikon Allah. Sai da dare ya ɗan yi Malam Abdulsamad ya ce ai su tafi gida har zuwa safe sa dawo. Tunda zuwa yanzu ya samu barci, insha Allahu komai zai zo da sauƙi ai. Dukkaninsu jiki ba wani kuzari suka iso gida, zuciyarsu fam da tambayoyi. A lokaci guda ya koma wani ɗan fiyau. Ɗan fiyau da shi duk ya zube ya wani jeme, kwance yake ya wani dunƙule guri guda kamar jariri a ciki. Mafarki ya da wasu na bin shi da wasu irin makamai masu cutarwa. Da gudu suka biyo shi sai da ya zo gaban wani mutum mai wasu kaya shuɗi-shuɗi. Sai ya tsaya inda ke bin shi a baya-baya. Kamar zai faɗi sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ƙarfi ya furta a fili ya zabura ya miƙe zaune. Wani iri ya ji a kan shi lokaci guda. Zaune ya miƙe yana mai dafa kanshi sai wani zufa yake kamar yana cikin oven. Addu'o'i sosai suka dinga mai har zuwa ruƙiyya da karatun Alƙur'ani mai tsarki. Barcin da ya samu wannan karon ya ɗan yi nauyi sosai fiye da na farko. Washe gari tun da safe anty ta haɗa mai abin kari a cikin basket, amma sai Maryam ta ce a yi masa kunun kamu da ƙosai don wataƙila zai fi son su da ruwan tea ɗin. Ita kaɗai anty ta bawa abin karin nashi ta kai don ita babu motar da zai zo da ita yanzu. Sai da gari ya waye ya haske sosai ya samu farkawa daga barcin, inda ya yi masifar rashin tashin shi da ba a yi ba da har gari ya waye haka. Zaune yake ya takure wuri ɗaya can ƙuryar ɗaki. Daidai kwanar wani standing drawer da ke a cikin ɗakin falo ta tsaya ta ajiye kayan, sai kuma ta ja ta yi tsaye guri guda tana kallon Ibrahim wanda ke ƙoƙarin ajiye kayan saman ɗan dining table ɗin da ke ɗakin. Ibrahim ne daga inda yake tsaye yake mata magana cewa ta shiga ai yana nan zaune. A natse ta rinƙa takawa har zuwa cikin ɗakin inda yake. Duk da bai da lafiya, sanyin AC ne ya gauraye ɗakin, sai ƙamshin turaren shi da yake yawan shafawa akai-akai. Wato turaren D. Babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai. Jin sallamar Maryam ya sa shi ɗago kai a hankali ya kalle ta, yana mai amsa mata sallamarta. Ɓangaren da yake zaune a takure, idon shi a lumshe. Ya buɗe su a hankali ya sauke su inda take tsaye a bakin ƙofa. Maryam ta kalle shi sai ta ji wani irin tausayin shi ya kama ta lokaci guda. A marairaice kamar mai shirin yin kuka Maryam ta ce ina kwana uncle. Kamar yadda ta ji su Aslam na kiran shi da sunan. Ta ce mai ina kwana, ya jikin? Kanshi ya ɗago ya kalle ta sai da ta ji gabanta ya faɗi. Don yadda idon shi suka yi wani irin ja. A hankali kamar mai jin zafin furta magana ya amsa mata da cewa lafiya Maryam. Ya anty da yaran suke? Wani iri ta ji lokacin da yake magana don daga gani yana jin jikin shi sosai. Sai dai daurewa da yake yi irin ta maza. Maryam ta kai wani lokaci tsaye daga inda take, a hankali ta ce mai cikin sanyin murya mara sautin furtawa, ga abin karyawa nan a falo na kawo maka. Anty ta ce ya jikin naka? Sai da ya ɗan gyara zaman shi ya ƙara ɗan dunƙulewa guri ɗaya sannan ya ɗago jajayen idon shi da suka rine suka yi mai jajir kamar garwashi. Gabanta ne ya ƙara ba da dam sai ji ta yi tamkar ba Yusuf wanda ta sani ba ne take kallo a lokacin. A hankali Maryam ta isa har kusa da shi.
Kai ƙasa cike da jin nauyi, Maryam ta ce mai ka sa hannunka a goshinka ka dinga karanta Falaki da Nasi da Ikhlas kowanne uku uku. Ka tofa a hannu ka shafa a kanka da shi har zuwa jikinka, sai ka ƙara karantawa a kwaf ka sa a ruwa tare da Ayatul Kursiyu. Sai kuma a samu wanda zai karanta maka Suratul Jinni gaba ɗayanta. Duk hankalin shi ya tattara yake sauraron ta don jin bayanin da take mai. Tana kaiwa nan ta ce mai Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da sauƙi. Ibrahim wanda yake tsaye tun fara zancen ya ce ma ogan shi a kawo mai abin karyawa ne, an kawo mishi abin karyawa ne a falo aka ajiye. Da ƙyar ya iya ɗan girgiza mai kai alamar a'a. Maryam ta ce mai akwai kunu da ƙosai a ciki da ta damo mai. A hankali ya ce wa Ibrahim ya kawo mai kunun kawai ba da ƙosai ba. Ya ɗan yunƙura a hankali ya zauna da kyau. Ɗan ƙaramin kofi ne amma sai ya kasa shanyewa duk. Da sauri Maryam ta fita zuwa falon sai ga ta ɗauke da kwaf da gorar ruwa. A hankali ta ɗan durƙusa gefen shi ta ɓalle gorar ruwan da ta tsiyaye ruwan kusan rabin kwaf ɗin. Ta kai kwaf ɗin daidai bakinta ta fara jero mai addu'o'i a cikin ruwan. Tsawon 'yan mintuna tana tofe ruwan da su har zuwa inda ta kai aya ta ƙara ɗan tofawa. Miƙa mishi kwaf ɗin ta ce ya sha ya ɗan shafa sauran. Ido ta kafa mai har sai da ta ga ya shanye ruwan saura kaɗan sai ta ce wa Ibrahim ya shafa mai a duk jikin shi. Miƙewa ta yi a hankali da niyyar barin ƙuryar ɗakin cikin mutuwar jiki. Ido ya bi ta da shi don bai taɓa sanin tana da kirki ba haka sai yau. Da ya ga ta tausaya wa ciwon shi sosai har da ba shi addu'a. Muryar ta ya ji tana cewa Ibrahim ya masa kamu a goshin shi. Daga haka ta sa kai zuwa waje inda take ƙoƙarin barin gidan don komawa. Babu wani sallama ta ji kawai ta yi karo da mace tana ƙoƙarin shigowa gidan. Aisha ce cikin wani doguwar rigar ɗinkin material ja mai laushi. Ɗinkin mai dogon hannu ya ɗane ta cas. Ganin Maryam ya sa Aisha ya mata wani irin mugun kallo. Inda ta ajiye ‘yar purse ɗinta da ta sa kuɗin mashin ɗinta ta nufa, ke daga ina kike haka? Me ya kawo ki nan? Za ta ƙara magana sai ga Ibrahim ya buɗo labulen ƙofar yana cewa Maryam wai ya ce a mishi tuwon dawa yake so. Wani mugun kallo ke baki isa ba da amsa ba Maryam ta watsa wa Aisha wacce ke tsaye tana mamakin irin wannan tsaleliyar budurwar mai zubin Fulani. Jin muryar Maryam ya ƙara ruɗa ta a lokacin da ta ji Maryam na cewa wace irin miya za a yi mai. Juyawa Ibrahim ya zuwa cikin ɗakin ya ɗan leƙo ya ce wa Maryam wai ta shigo. Kusan a tare suka shiga ɗakin da Aisha wacce ke wani irin shu'umin ƙamshi. Duk gidan ya buɗe da shi. A kwance ta same shi ƙasan ɗan ƙaramin kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin ya fi kifa kanshi a filo. Da ƙyar ya ɗan iya juyowa inda take yana ce mata ki min irin wannan miyar da kika taɓa yi wa mama a Bobi. Aisha wacce a lokacin har ta ƙara inda yake kwancen tana ƙoƙarin zama gefen shi gab da shi. Maryam ta ƙara watsa mata harara ta sa kai abinta zuwa gida. Zuciyarta fam da Allah wadai da irin halin rayuwa irin ta su Aisha. Maryam na barin gidan Aisha ta waigo inda Ibrahim ke ƙoƙarin kawar da kwaf ɗin da aka bata. Sai ce mai Aisha ta yi, wannan yarinyar 'yar gidan waye ita? 'Yar gidan anti ce. Ibrahim ya bata amsa a taƙaice. Yusuf wanda tunda ta shigo bai yi magana ba ya ce me ya faru da kike tambaya? A hankali tana ƙoƙarin kai hannu gare shi don wai ta taɓa lafiyar jikin ta ji inda sanyi ko zafi. Cikin wani irin ƙarfi ya hankaɗe hannun nata tun kafin ta ƙarasa kaiwa a jikin shi. Cikin wani irin murya ya ce mata me hakan please? Murya irin ta mai shagwaɓa ta ce to ba zan ji inda zafi ba ne jikin naka? Tsaki ya ja yana mai juya kwanciyar shi ya kau da kanshi gefe guda. Idonta ya kai ga inda ‘yar briefcase ɗin shi take a yashi can gefen gado a ƙasa. A hankali kuma ta ƙara ɗaga ido tana mai ƙarewa ɗakin kallo tsaf. Shigowar 'yan dattijan biyu ya banna wa Aisha tsari a lokacin. Sam ba ta yi farin ciki da shigarsa a daidai wannan lokacin ba. Dattijo Abdulsamad na ganin ta ran shi ya ɓaci, don ba ya ra'ayin irin yaran nan sam masu zubar da mutuncinsu. Haka don yanayin shigarta kawai ya ishi mutum ya gane kowace iri ce ita, don ba kunya a tare da ita sai fitsara.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.